Abin da suka yi ijma'i a kai. To mu dawo cikin nassi. Sai ce li'annahu la tajtami'u sunnata wal bid'a. Abin da yasa na faɗa haka, in ji Fauzan ibn Fauzan, shine ba yadda za a yi a haɗa sunna da biɗa a wuri guda. Mutum Ahlus sunna ne kuma ɗan biɗa ne at the same time, ba zai yi. Kawai dole za ka ɗauki ɗaya ne. Illa wa tukhrija ihdahuma al-ukhra, face ɗayansu ta kori ɗaya. Kamar kana sa Ƙur'ani ne, ka shiga mota kana jin Ƙur'ani, kuma mai mota ya sa disco, ba zai yiwu a ji su at the same time ba. Musulunci ba, Ƙur'ani ya fi ƙarfin haka. Yawwa, ko dai a kashe disco ka ji shi, ko kuma shi ya haƙura ka ji diskonsa, ka ji diskonka. In ya so sai ka samu sakamakon jin disco, in ka ji shi kuma ka samu sakamakon jinsa, amma bari a caguba ba. Fala yakunu al-insanu mubtadi'an wa sunniyan, mutum guda ba zai zama ɗan biɗa Ahlus sunna ba. Bal imma ay yakuna mubtadi'an, al'amarin kaɗai shine ko dai ya zamo ɗan biɗa, wa imma an yakuna sunniyan, ko kuma ya zama Ahlus sunna. Fala yajtami'ani fi, ababen nan guda biyu ba za su taru akan mutum ɗaya ba. Sunna biɗa, eh, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Na'am. Fala budda an tukhrija ihdahuma al-ukhra, wa hadha min madar al-bid'a. Ba makawa dole ɗaya za ta fitar da ɗaya. Malai ce wannan shine cutarwar biɗa. Yace wa hadhihi al-hikma ma'amuratun thabitatun bitajruba ma'asuratun. Yace wannan hikima ce ma'asura, an ji ta daga salaf, thabitatun bitajruba, kuma ta tabbata da tajruba, yau da gobe kada ya tabbatar da wannan. Wa shahidu hadha wa daliluhu, shaida akan wannan kuma dalili akan wannan shine annaka tajidu ashabal bid'i, kai kanka zaka ga yan biɗa yubghiduna al ahadith as-sahiha, sai ga suna fushi, suna musu ingantattun hadisi. Babban alamar yan biɗa shine sai su dinga jayayya, ba sa girmama hadisai. Wa yubghiduna sunana, suna fushi da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa a'ada aduwahum aduwihim, ko kuma wa a'ada aduwwin lahum. Sunna shine mafi girman abokin gaba a wajensu. Wa abghadu ma yasma'u, shine mafi fushin abin da suke ji. A zo a ce za a yi sunna tsantsa, duk ɗan biɗa hankalinsa zai tashi, duk ɗan biɗa hankalinsa zai tashi. Mafi munin, mafi abin da zai ba su fushi, ayyu qala, a ce alhadisul fulaniyu yanha an hadha aw yuharrimu hadha, a ce wannan hadisi ko hadisi kaza ɗin nan ya hana abu kaza ko ya haramta abu kaza. La yuriduna an yasma'u al ahadisa was sunana allati tukhalifu ma hum alayhi. Su a har kullum ba sa son su ji hadisai ko sunnan manzon Allah waɗanda suke hani akan irin abin da suke kai. In kuka lura, ai wannan waƙi'i ne, abu ne ƙarara. Fa hadhihi alamatun ala annaha la tajtami'u sunna wal biɗa. Wannan alama ne da zai tabbatar da cewa tabbas da sunna da biɗa ba su zama a ƙwarya guda. Amma allazi ala sunna fa innahu idza sami'a hadisan an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fa innahu yafrahu bizalika. Duk wanda yake kan sunna, idan ya ji hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi zai yi murna da haka din. Fa yudifu khairun ila khairin, sai ya ƙara alheri akan alheri.
Wa yudhifu ilman ila ilmi, ya ƙara ilimi akan ilimi, ya ji hadisi ya samu ilimi, ya haɗa shi akan iliminsa. Sahibu sunnati yafrahu bi ahadithir rasul. Malai sake maimaitawa, dan sunna shi kullun yana murna da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bainama sahibul bid'a, ta yadda kuma dan bid'a shi yanfiru min ahadithir rasul sallallahu alaihi wasallam, shi kullun yana kin, yana gudun majin hadisan ne. Hadha shay'un wadihun fil mubtadi'a, wannan abu ne karara yana faruwa tsakanin yan bid'a, annahum yuharibuna sunana, cewa suna faɗa da sunnonin annabi sallallahu alaihi wasallam, li'annaha taqdi ala ma indahum min al-bid'i, domin tana ruguza irin abin da ke kansu ko abin da suke da shi na bid'a. Wa hadha fihi tanfir min al-bid'a, dan haka wannan abu ne wanda yake sanya mutane suke, wato ma'ana cikin wannan akwai at-tanfir min al-bid'a, tsoratar da mutane, razanar da su, kora su, kaɗa su da su bar bid'a. Wa annaha turahilu sunana wa turahilu mahabbata sunani min al-qulub, kuma wannan yana maraba da sunna, yana maraba da son sunna da cusa sunna cikin zukata. Sai mu tsaya nan. Allah ta'ala ya datar da mu. Allah ka soyar da mu sunnar manzanka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ba mu ikon aiki da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.